Al'amarin Maryam kashi na biyar. Rubutawa Maman Kairat, wato Rahama Muhammad, Mrs. Muhammad Maman Kairat. Al'amarin Maryam kashi na biyar har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Tukwici ga Nana Khadija Adam mata, kyautarwa sadaukarwa ga Maryama sarauniyar mata. Naki ne ki yadda kike so da shi. Na sani, shi yasa ma na nema mata gurin zama. Kin san ma dalilin da yasa zan aure ta ne? Nan ya kwashe abin da yake ransa game da Mimi ya faɗa wa Nafisa ba tare da tunanin illar da hakan zai iya haifarwa a nan gaba ba. Lamarin da ya wa Nafisa daɗi kenan ƙwarai da gaske, domin ta san halin Badaru baya ƙarya, hasali ma ya tsani maƙaryacin mutum, kuma ta san abin da ya faɗa mata har ga Allah hakan ne a zuciyarsa. Shi yasa ta saki jiki suka ci gaba da hiransu na soyayya kamar babu abin da ya faru tsakaninsu. To a ci gaba da labarin namu kuwa, kwanaki na nan yana tafiya. Bayan haka kuwa kwanaki kaɗan Mimi ta yi wani irin muguwar rama ba kaɗan ba, ta fice a hayyacinta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san akwai abin da ke damunta. Duk da dai bata fito ta faɗa ba, ba a yi rabon aibi da ita ba a cewarta a tura wa kowa ta waya kawai, inda Halima a haƙura da shagalin bikin ɗin a ɗaura aure kawai a kaita. Abubuwa da dama sun taru sun cakuɗe mata, sun cakuɗe wa mama da yaya Fati, duk da dai duk wani masoyinsu a ta ɓangaren mama dai babu abubuwa. Abin na damunsu. Babban abin da ya fi damunta shine damuwar halin da Mimi take ciki. Na biyu kuma abin da babba ya yi mata. Abin da ya faru dai shine abin da ya yi a bikin Fati shi ya maimaita a kan bikin Mimi ma, ko ma in ce har gara ma na Fati akan Mimi, domin kuwa tun da ya yi set ɗin kayan gado guda guda ɗaya da setin kujeru ya ja bakin aljihunsa ya tsuke, daga haka ko tsinke bai ƙara siya ba. Abin da ya mugun baƙanta ran mama da ƴan uwanta kenan, domin a zaton mama babba zai saki jiki ya yi wa Mimi kayan ɗaki kamar yadda yake wa sauran ‘'ya'yansa, ko don albarkacin biyayyan da ta yi masa akan mijin da ya zaɓa mata. Ita a tunaninta abin da ya sa ya yi wa Fati haka a lokacin aurenta don baya son auren da Ahmad ne, amma sai ta ga saɓanin haka, domin har gara ma kayan Fati akan na Mimi. Kenan babba ya nuna mata ‘'ya'yan Al'amin daban ne da nasa, tunda dai ga bambancin nan ya nuna ƙiri-ƙiri. Amma dai duk da wannan lamari na babba dai, abin nan da ya fi ɓata mata rai shine da rashin kai ‘'ya'yanta sauke farali kamar yadda yake wa ‘'ya'yansa, domin kuwa hakan bai ba. A cewarta yanayin da ta ɗauka a farko to ba haka yake tafiya ba fa. Ta kuma ƙudurce a ranta cewa lokaci yayi da za ta taka wa babba birki akan ‘'ya'yanta. Ita kanta Fati da bata cika ɗaukan abu da zafi ba, wannan karo ta ji zafin babba ƙwarai akan abin da ya aikata. Da yake dangin mama ba matsiyata ba ne, da ita kanta mama da Fati nan suka fidda kuɗi maƙudai, da kuma Adda Halima wadda take a harzike, suka je suka labto sayayya da kayan kicin da komai da komai da komai rankatakaf suka zo suka labce a tsakar gidan babba. Duk girman tsakar gidan sai da suka sa kaya kaya har sai da ya ragu ma. A cikin falon mama danginta ne cike, inda har ma da Adda Halima wato Momi, zuwa kan matan yayu da kuma sauran yayunsu. Ba ka jin komai sai tashin hira da shewa cike da nishaɗi, a daidai lokacin da matan gidan kuma suke ɗakunan su cike da mugun baƙin ciki da takaici. Umma dai a nata ɓangare, daga lokacin da aka kawo laifin Mimi har zuwa kayan auren da babba ya yi mata, cike da farin ciki take, domin ita mace ce wadda ba ta so ta ga an fi yaranta. To ganin komai na Mimi tsiya-tsiya ne yasa hankalinta ya kwanta, domin ta ga Mimi bata fi ‘ya'yanta ba, amma ganin wannan uban kaya daga dangin uwar Mimi da suka kawo ya sa murnanta ya koma ciki, domin kuwa duk ‘ya'yanta babu wanda ya samu kwatankwacin wannan. A ɓangaren anti kuwa kusan ta fi Umma shiga tashin hankali da baƙin ciki akan wannan kaya, domin ita ba ta son ci gaban wani, ko da kuwa ɗan uwanta ne uwa ɗaya uba ɗaya, in dai ba ita ba, bare kuma Mimi ‘yar kishiyarta, kishiyar ma wacce ta fi tsana a duniya. Ana cikin hakan ne babba ya dawo da wani katin ɗaurin aure, domin wanda ya fita da shi ya ƙare. Ya tsaya turus ganin kaya da ya cika gida, ya kwala wa Umma kira, suka fito tare da anti kamar ita aka kira. Ya ce, "Kayan nan fa?" Momi wacce ta fito daga ɗakin mama ta ce, "Sannu babba." Ya juya tare da cewa, "Hajiya Halima, ashe kina ciki?" Nan suka gaisa, ta masa murnan karatowar biki, ta ɗora da cewa, "Dama kaya ne kawai." Ta faɗi haka tare da nuna kayan. "Muka kawo namu gudumawar ne, babu yawa. Bikin ya zo mana a gaggawa, da abin ba zai haka ba." Wani irin kunya ne ya rufe babba wadda tun da yake bai taɓa jin kunya irin na yau ba.
Nan fa ya fara nadaman abin da yake aikatawa akan Fadima da 'ya'yanta. Sai da ya fara tambayar kansa, shin me yasa yayi haka ne? Menene ribar nuna bambanci tsakanin 'ya'yan da ya haifa da wadda ƙaninsa, ɗan uwansa, masoyinsa, uwa ɗaya uba ɗaya guda ɗaya tal ya mutu ya bar sa a hannunsu? Ya ji matuƙar nadama da kunya. Gashi dai abin da bai yi mata ba danginta sun mata, kamar yadda suka yi a bikin Fati. Ya san a cikin matansa duk wacce za a yi wa ‘'yarta aure ko cokali ba ta saya, amma Fadima kuma akan bikin Fati da na Mimi ta ninka abin da ya kashe wajen sau uku. Bai ji ragowar abin da Momi take faɗa ba saboda tunanin da yake, sai dai kawai ya tsinci kansa ne da ya mata godiyar kayan da suka kawo. Babu yadda yayi Fati bata yi da Mimi ba akan ta je wankin kai da ƙunshi ta haƙi. Da ƙyar Fauzi ƙawarta, ƙawar Mimi maƙociyarsu, ta lallame ta suka tafi salon aka mata shamfo da gyaran gashi. Ƙunshi kuwa ƙiri-ƙiri ta ƙi, dole sai da yaya Fati ta ce ta sa mai ƙunshi ta zo har gida ta mata, duk da cewa Badaru bai bada kuɗin komai da za a yi ba. ‘'Yan uwanta ne suka kama gidan ɗan Hausa inda za a yi abubuwan da za a yi, domin kuwa suna so su ƙara wani abubuwa ne, duk da Mimi dai ta ce ba za ta je ba, domin suna so su yi ne don su ba wa maƙiya haushi. Ana ya gobe kamu aka je jere a gidan amarya. Ko awa 2 ba su yi ba masu jere suka dawo jiki a sanye, domin kuwa wani ƙaramar gida ne Badaru ya kama haya a wani ghetto area da nufin wai nan ne gidan Mimi, gidan da ya fi kama da gidan student wadda suke kamawa idan babu guri a hostel, domin ƙaramin tsakar gida ne da shi, sai ƙofa ɗaya wacce idan ka shiga zaka tarar da falo. Ko sit ɗin kujerunta sun kasa shiga, bare kuma a kai ga wani irin yanayi. Sai toilet da yake ciki, sai ɗan kicin ƙarami da yake hannun hagu. Kicin ɗin da idan ka shiga ba za ka iya tsayuwa ba saboda ƙanƙantarsa. Wannan gida ya yi abin da ba daidai ba, ya faranta ran maƙiyan Mimi na gida irin su Umma da Anti da kuma wasu daga cikin yayunsu. A lokacin da suka je kuwa, Anti ne ta dinga murna tana cewa yarinya dai kan ko Farhan, yarinya dai ko Farhan a kici aka sata, abin dai ba za a ce komai ba, babu gurin zubawa, domin kuwa dole aka juyo da kayan Mimi zuwa gida saboda babu yadda za a yi a sa kayan ɗin. Kaɗan ne suka samu shiga, ko firis da kuka gas ɗinta ba a samu sawa ba, sai dai ƙaramin gas da aka sake zuwa aka saya irin na 'yan hostel aka sa mata. Direct aka wuce da kayanta gidan kakanninta Malam Suleiman aka ajiye mata. Matar babban yayan su mama, wato Umma da Momi ne suka fara masifa kan wulakancin nan na gidan da Badaru suka yi wa su Mimi akan gida. Haka suka samu Babba da zance, shi ma ya ce baya son harkan karanta. Nan ya nemi mahaifin Badaru da zance, yana barazanan idan ba za su sauya wuri ba to sai dai a fasa auren nan kawai. Ran shi ya ɓaci. Alhaji Ino ya dinga bawa Babba haƙuri da cewa su ma dai a ƙurarren lokaci ne Badaru da ya nuna musu inda zai saka Maryam ba su so haka ba, amma su kwantar da hankalinsu, ya kusa gama gininsa. Wannan ne ya kwantarwa su masoyan Mimi hankali, amma duk da haka ƙananan maganganu dai suna ta kai kawo tsakanin mutane akan auren nan fa. Ranar Alhamis ranar ne da aka fara biki, aka fara da sauran abubuwa dai. Duk yadda suka yi dai sun lallaɓa Mimi akan ta tashi a shirin tafiya gidan nan da ita gidan ɗan Hausa wurin lancin nan taƙi. An yi faɗa, an yi nasiha, duk wa'azin da za a mata abin ya gagara. Ga dukkan alamu halinta na kafiyan nan ya motsa. Ala dole suka ƙyale ta saboda ciwonta ne na ɗaukewar numfashi yana son tashi, domin ƙirjinta sai bugawa yake, wadda shine alamun ciwonta na dab da tashi. Duk da ta rame ta yankwane, ta yi wani irin ramewa, duk wannan cikar jikin nan nata ya zube a kwanaki 10 kaɗai, sai idanuwa zuru-zuru da kuma ƙasusuwan wuya tamkar ledi na jin yunwa. Haka dai aka daɗe aka barta a gida ita kaɗai, daga ita sai kakarta Hadda Maryam wacce ta ci sunanta kenan, sai kuma mama da ta ce ina za ta je ta bar ‘yarta ba lafiya. Hadda sai kawai take wa Mimi nasiha da falalan yadda da kaddara. Mama na gefe tana shafa wa Hajja mai a kafarta saboda wankan da ta yi. Nasihan nan ya shigi Mimi sosai saboda kwantaccen yadda ta ji kwatancen da Hajja ta yi mata da mama mahaifiyarta da kuma irin kuncin da ta shiga a dalilin damuwarta. A fili kuwa Hajja ke nuna son Mimi fiye da duk wasu jikokinta. Tana son yarinyan fiye da tunanin mai sauraro. Mama kuwa ko kallon Mimi ba ta son yi saboda yadda ta bi ta lalace, kuma sau tari idan ta kalli Mimi sai ta ga kamar tana kallon hoton rayuwarta na baya ne, domin ita ma hakan ce ya kasance a gare ta lokacin aurenta na fari.
Mai da hankalinta ta yi kacokan kan Hajja, inda Hajja mamanta kenan, wacce ta zo bikin Mimi da nufin sai an gama ta tafi. Bayan magariba 'yan biki suka dawo, babu amarya, inda suka dawo tsakar gida suka ji muryar antina cewa, "Wannan wani irin biki ne kamar na bagidajiyar ƙauye, biki lami kuma? Haba dan Allah, babu kunya ga baki ɗaya, babu amarya. Neman kuɗi a nan bai yi rana ba, shi yasa amaryan ta ki zuwa, ƙiri-ƙiri ta ƙirƙiro ciwon ƙarya. Wallahi ba a taɓa abin kunya a gidan nan irin wannan ba, domin ko taron sunan da ake a gidan nan ana shagalin da ya fi wannan. Kai dai an dai ji kunya wallahi. Lallai kan kwante bai yi ba, dama haka bikin 'yan kwantai yake, tsiya-tsiya. Allah ka ci gaba da ba wa 'ya'yanmu miji da wuri tun suna ƙuruciyarsu." Babu wadda ya kula ta a dangin mama. Nan suka ci gaba da abubuwan da suke, domin Hajja ta hana a tanka mata, a cewar ta wadda ya tara jama'a baya fushi ko faɗa, in ya fushi to ya ɓata taronsa. Wace gari aka ɗaura auren Maryam Al'amin da Badaru Muhammad Inuwa akan sadaki ₦50,000, inda take babba ya kira ta ya bata sadakinta kamar yadda addini ya tanada. Ta yi ɗakinta, ta je ta wullar da shi akan gado tana kuka. Mama ce ta ɗauke kuɗin nan. Washe gari aka yi inin gida babu armashi. Ƙarfe 5 aka tafi kai amarya, kasancewar unguwan da za a kai tana da nisa. Da ƙyar aka samu aka fito da amarya daga gidan, inda tana kankame da mama tana kuka. Da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikin mama, inda momi ta ja ta suka wuce ta sa ta a mota da wata ‘'yar uwar su babba, ƙanwan su ce, gurin su babba. Mama Saude suka shiga aka tafi kai ta da ita. Tun Fauza kawar Mimi tana zaman jiran abokan ango da ango domin sayan baki har 8:30. Shiru ta yi shirin tafiya, ta ɗauki mayafinta. "Mimi, zan tafi." "Haba ƙawata, ta ya za a yi haka? Kin san dai zan tafi dai, kuma kin san unguwanku da nisa, kan na zai titi, kar dare ya yi mini na rasa abin hawa." Mimi ta marairece cikin zub da ƙwalla ta ce, "Fauza, ke ma tafiya zaki yi ki bar ni kamar yadda kowa ya tafi ya bar ni?" Fauza ta ce, "Haba ƙawata, ya zaki yi min haka? Ba haka bane ƙawata. Kin san dai na bar gida tun yaushe, kin san na bar Aslam a gida a gurin mama, kuma na san yanzu yana kuka. In har baba ya dawo tarar da bana gidan, na bar shi yana rigima, zai min faɗa. Na yi ta zaman jiran zuwan su Badaru, kin ga ba su zo ba, da sun zo ne sai su mai da ni." Ta riƙe hannun Mimi sannan ta ce, "Ƙawata, ki yi haƙuri, komai yayi farko zai yi ƙarshe. Ikon Allah ne kaɗai ba shi da farko kuma ba shi da ƙarshe. Allah ya sa alkhairi cikin aurenki. Ki mai da al'amarinki gurin Ubangiji, insha Allahu za ki yi alfahari da wannan aure. Kar ki bari rashin son mijinki ya taɓa biyayyarki a gare shi har irin tawa ta same ki, wato mutuwar aure. Bana miki fatan haka. Ki tuno da duk abubuwan da kike buƙata a rayuwa. Haka zalika ki tuna Maryam, ba duk abin da kake so bane zaka samu, kuma ba duk abin da kake so bane alkhairi a gare ka. Haka kuma ba duk ƙiyayya bane abin damuwa. Ki yi ibadan ki yadda ya kamata. Abu na ƙarshe da zan tunatar da ke shine kada ki sake ki zauna da yunwa. Na san ki da jin yunwa, ki ce za ki zauna wajen ibada. To ibada kanta da kika ganta nan yana da kyau ki yi ta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da ƙoshi. Ki kula da wannan ƙawata, ki kula dan Allah." Tana kaiwa nan ta juya ta tafi tana kuka, Mimin ma na kuka. Tun bayan tafiyar Fauza take zaune a tsorace, ko yaya ta ji motsi sai ta firgita, duk da cewa ita ɗin ba gwanar tsoro ba ce, amma yau sai ta samu kanta cike da jin tsoro da mugun tsoro. Ji take kamar ta tashi ta zura da gudu, kasancewar babu wuta a unguwan sai kawai idan inji aka kunna. Bata san iya lokacin da ta ɗauka a haka ba, ta ji an buɗe ƙofar gidan ɗin daga waje, alamar mai gidan ne. Shigowarsa falo ne yasa inda Mimi ta ji wani mugun faɗuwan gaba matsananciya, gumi ne ya fara karyo mata, ba za ta iya tantancewa ko ya yi sallama ko bai yi ba. Balle kuma ta amsa masa sallama. Tare da ya zo kanta tare da cire mayafin da yake rufe a kanta, yana huci kamar wani wanda yake filin yaƙi. Duk da a tsorace take da abin da ya hakan bai sa ta motsa ba, inda ya ƙare mata kallo haɗi da haɗe wani mugun yawo. Duk da rawan da ta yi hakan bai hana suranta bayyana ba. Ya dira kallonsa kan fuskanta, ya kura mata ido yana mata kallon ƙurilla, abin da bai taɓa yi mata ba kan ya aure ta, yau gashi yana yi. Wato dai abin da bai taɓa lura ya gani ba, wato taban sallan da ke goshinta. Daga nan ne kuwa ya gama komai, inda ya gangaro kwantaccen gashin da ke goshin nan nata Hakan ya sa ya cire ɗan kwalin kanta. Kyakkyawan gashin kanta wadda ya sha mai da gyara ke tashin ƙamshin Mega Grow ya bayyana. Subhanallah, abin da ya furta a fili kenan. Ajiyar zuciya ya ce, dama ana samun macen bahaushiya da irin wannan gashi. Shafa gashin ya tura hannunsa cikin wuyar rigarta ya tafko ƙirjinta, abin da ya yi tsananin firgita ta, ta yi saurin ja baya kenan ta makure jikinta. Ta so mu yi sallah, ya yi magana ransa a haɗe cikin sigar ba da umarni. Sanin cewa ba ta yi sallar isha ba ne ya sa ta tashi ta bi shi inda ya bi wato toilet ta yi alwala suka fito. Ya ja su sallah, suka yi sallar isha'i haɗi da addu'a da na filfilo ta ma'aurata da ya biyo baya. Ta san akwai addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci miji da ya dafa kan matarsa ya yi addu'a. Ita kan dai bai mata haka ba. Ya tashi ya je kicin ya ɗauko kofi ya tultula mulki ya shanye, sannan ya koma ya ciko kofi ya miƙa mata. A hankali ta girgiza kai alamar ba za ta sha ba. Ya buɗe ledar kaza ya ciro, sai tashin ƙamshi take, ya ɗora kan plate. Bismillah, zo mu ci, abin da ya ce mata kenan. Bayan ya fara yagar kazar yana haɗawa da madara yana kurɓa, alamar an daɗe ba a haɗu ba. Ko kallonsa ba ta yi ba balle ya samu amsa. Bayan ya tashi da kaza guda ne da lita 1 na gorar madara, ya ture ragowar kayan da ya ci gefe guda, ya cire rigan shaddan jikinsa. Tulelin cikinsa ya bayyana, alamar an yi wa ciki lodi wadda ya fi ƙarfinsa. Ko singileti babu a jikinsa. Babu batun ya yi brush domin tsaftace baki kafin kwanciya bacci saboda kar a yi wani abu, balle kuma ya tashi ya ɗan yi tattaki don narkar da abincin da ya loda, kamar yadda addini ya yi bayani, kamar yadda addinin mu ya koyar da mu, ya yi hani daga cin abinci a kwanta a yi bacci. Ya haye gado tare da jawo Mimi jikinsa yana ajiyar zuciya cike da zakuwa ya fara cire kayan jikinta, lamarin da ya matuƙar bata tsoro kenan. Babu nutsuwa a tare da abin da Badaru yake mata. Lokacin da ya zo cire mata rigar kuwa, riƙe riganta ta yi ta hana shi cirewa, inda ya yunkura yana ƙwacewa, ta ƙara riƙewa gam. Hakan ya sa ya yi amfani da ƙarfin wajen raba ta da riganta. Tuni ta sakar masa gurin ganin yana ƙoƙarin shirin yaga mata atamfarta Superwax mallakar kamfanin Sheraton Superwax. A haukace yake tsotsar ƙirjinta saboda ya ruɗe, ya ruɗa ta. Kuka take mai haɗe da ihu jin yadda yake matse mata nononta ba tare da tausayi ba, kamar ba a jikin mai rai yake latsawa ba. Inda ya cire hannunsa ya shimfiɗe ta akan gado, sannan ya zare wandonsa ya raba ta daga baki ɗaya kayanta, ya rankwafo kanta da nufin haɗa bakinsa da nata. Ta yi saurin kau da kanta domin a tunaninta ai na soyayya ne, sai da soyayya ake haɗa baki a yi kiss. Ita kuma ba son Badaru take ba, don haka ta yi alkawari ba zai taɓa shan bakinta ba tunda baya son ta, ba ta son shi. Kuma bayan haka ai Badaru ba shi da yadda za a yi ma ta iya haɗa baki da shi, ita kuma gaskiya ba za ta iya ba. Yanzu haka ma inda yake fi a kanta ba ƙaramin nauyinsa da ƙarni take ji ba tun rana rabonsa da yin wanka. Tabɗi. Shan nononta yake sosai iya ƙarfinsa kamar mai shirin zuƙo ruwan da ke ciki. Raɗaɗin da take ji ya zarce faɗuwa a bakina. Ana hakan ne ta ji ya danna yatsansa a matsinta. Kwala ihu ta yi tare da miƙewa zaune daga kan gadon ba tare da ta san ta yi haka ba. Zuwa wannan lokaci shi kan ya zaƙu wajen son cimma burinsa, inda ya kalle ta cike da fita hayyaci ya ce, me haka? Dare ne kike mana ihu makota su jiyo ki? Hanya nake nema shi yasa, idan kuma kin san gurin nuna mini. Ya ƙara jawo ta ya kwantar da ita, tana ihu tana ba shi haƙuri da cewa, dan Allah Badaru kai haƙuri, na daina, na tuba, da zafi hakan ɗin, dan darajar iyayenka ka taimaka. Inda ya murmushin mugunta ya ce, bakin ce ba kya so na ba, ni ma dama an ce miki san ki nake. Wannan abin kawai da nake miki shine dalilin da yasa na aure ki, ba wai dan ina son ki ba. Domin Maryam, tun da na fara ganin ki Allah ya jarabce ni da sha'awar ki. To ko yarinyar da nake so kamar raina bana sha'awar ta yadda nake sha'awan ki. Daga ranar din da na ganki kullum na kwanta sai na yi mafarkin ina saduwa da ke. Komai na halittar jikinki yayi mini, amma fa ba wai son ki nake ba. No, just sha'awar ki kawai nake. Yana kaiwa nan kuwa ya danna hannunsa gabanta tare da tambayar ta, nan ne ga gara ba idan kin san gurin ki nuna min, dan kar na shiga inda ba nan ba. Dan sai na sadu da ke yau ko da mutuwa zaki, in ya so na sadu da ke ki mutu. Shigewar da gaba ɗaya tasa ya sa hannun nasa ne inda ta Ya tabbatar masa da nan ne hanyar ɗin, kuma a take fara ƙoƙarin shiganta da iya ƙarfinsa. Wani ihu da sambatu da ambaton sunan Nafisa tare da yawa Nafisa wasu alƙawarurruka na soyayya yake yi, alamar da yake nuna cewa ita ce a ransa. Muryar Mimi ne ta katse masa sambatun da yake cikin kuka take furta, "Ka dubi girman Allah, ka yi a hankali, ka yi a hankali, ban taɓa aikata hakan ba, ka yi haƙuri, za ka ji mini ciwo." Kalamanta ne suka sanyayar masa da jikinsa, inda ya shafi fuskanta ya ce, "Maryam, na san ke ba mazinaciya ba ce, domin ke ɗin da ta daban ce. Duk wanda ya kalle ki zai ga alamar nutsuwa da kamun kai a tare da ke, ko da maƙiyinki ne, sai dai idan ya ki Allah ya miki sharri." Yana kaiwa nan ya ci gaba da abin da yake yi. A tilas ya haƙura bayan ya samu nutsuwa, saboda ya gane ba zai taɓa iya kau da budurcin Mimi a dare ɗaya ba, saboda tana cikin jerin mata masu ƙaramar halitta sannan masu ƙwarin tantanin budurci. Allah sarki, bacci kaito, ko minti ɗaya Mimi bata samu bacci na minti guda ba a wannan dare, saboda a tsorace take, ga ciwon jiki, ga muguwar yunwan da ke addabarta wacce ta haifar mata da tsananin ciwon kai. Rayuwa kenan. Har garin Allah ya waye bata rintsa ba saboda azabar ciwon kai. Ta kalli agogon da ya nuna ƙarfe 7:45, ta kasa tashi bare ta yi wanka ta yi sallah. Badaru kuwa kiran farko ya je ya tsarkake jikinsa yana fila, tana kallonsa har aka yi asalatu ya sallah, ya ci gaba da karatun Ƙur'ani. Daga bisani kuwa da ta ga ba shi da niyyar taimaka mata ne ta ce, "Ka taimaka min na tashi, lokacin sallah na wucewa fa." Kallon ta ya shagarai, "Wai nufinki saboda abin da ya faru nan ne shine ya hana ki tashi? Lallai kan ke muguwar ƴar renin hankali ce, sai ki tanadi ambulance ranar da mai gaba ɗayan ya kasance. Tashi kuma zaki, kar ki tashi in dai ni zan taimaka miki dan ki sallah akan lokacin da baki tashi ba. Kin zo kin tsaya kina wani lagwai, hakan ya nuna ko a can gidan iyayenki haka kike wasa rairai da ke baki ma kula da addininki. In ba haka ba, wannan abin da na yi ba zai sa ki yi wani abin nan ba. To don haka ki sani ni na tsani mutum mai wasa da addininsa." Ta rintsa ido, kalamansa sun fi abin da ya mata a daren jiya mugun zafi da muni a gare ta, domin ta tabbata ita ba ta wasa da addini, tana kuma kiyaye lokutan sallah duk wani abin da take yi. ‘Yan gidansu har sai mata suke yi mayyar sallah, amma rayuwarta a yau kaɗai ana ƙalubalantar ta akan mai wasa da sallah. Tana kaiwa nan a tunaninta ta tashi, inda ta dubi agogo ta ga ƙarfe 8:03 agogon da ya nuna. Wani irin nishi ta yi cike da ƙarfin hali, ta yunƙura ta wuce ta gabansa tana jan ƙafa saboda zafi. Kicin ta je ta kunna gas ta haɗa ruwan zafi inda ta ɗora. Tana dawowa kuwa tana nan a tsugunne a ƙofar kicin, ruwan nan ya fara tafasa, alamun yana yi. Toilet ta je ta ɗauko bokiti ta juye, da ƙyar ta kai toilet ɗin nan. Yana kallon ta cike da rashin tausayi ko a jikinsa. Bayan ta yi wanka ne, ta yi wankan tsarki ne da sabulu, inda ta zuba ragowar ruwan zafin a baho, ta sa gishiri, ta shige ciki ta zauna. Lokacin da ta fito daga wanka ta same shi a zaune yana shan ti da biredin da ya shigo da shi jiya, sai dai ga dukkan alamu iya cikinsa kaɗai ya dafa ruwan ti ɗin banda ita. Tuni Badaru ya fice, ita kuwa tun da ta idar da sallah take kan darduma saboda yunwan da ya galabaitar da ita da mugun aman da ya taso mata. Ta rarrafa ta ɗauko wayarta da ke kan gado ta kira Yaya Fati. Bugu ɗaya ta ɗauka. "Ba za ku zo, ba za ku zo ba ne Yaya Fati?" Shine maganar da Mimi ta fara faɗa bayan Fati ta ɗaga waya. Ta ɗan yi jim cike da dauriya, ta danne kukan da take son ke shirin taso mata. Ta ce, "Kin ga Mimi, na tashi da ciwon kai, ko sallah ma a zaune na yi, ba zan samu zuwa ba sai kin kwana biyu. Ya jikin nan, ya mijin naki kai, kun tashi lafiya ko?" Duk da Mimi ta san cewa abin da ya Fati ta faɗa mata ba haka ba ne, ta fuskanci Yaya Fati ba ta son zuwa gidan sam, domin jiya ma bata zo kawo ta ba, kuma ta san tausayinta da Fati take ji ne ya haifar mata da haka. Ta daure ta ce, "Sannu sista, Allah ya baki lafiya, a gaida ya Ahmad." Bata ƙara kiran wani ba, duk da ta san al'adar gidansu a washe garin biki sai an haɗu duk 'yan gida an zo gidan amarya, amma ga dukkan alamu ita ba za ta samu haka ba, tun da gashi har 10 ya wuce ko kare bai zo wajenta ba. Tana nan a zaune, ciwo da yunwa suka dame ta, tun da sauran ƙarfinta da suke shirin tafiyar mata da ciwon nan nata take sassarƙewar numfashi. Tunani take na rayuwar auren da ta fara shirin fuskanta a yau.
Ita dai ta sha ji a fili da kuma labarai na littattafan soyayya da ake cewa miji na tattalin matarsa a daren farko, a washe gari kuwa ranar murna ne, musamman idan ya same ta cikakkiyar budurwa. To amma ita sai yunƙurin fyaɗe da Badiru ya yi mata. To fyaɗe za ta kira mana tunda ba ta so, kuma bai bi ta a hankali ba, duk da ya sani kuma ya tabbatar da cewa ita ɗin budurwa ce, sai dai kawai don wulaƙanci ma da ya tashi da safe ma har da fita ya mata halin ko in kula ya tafi ya barta. A fili ta furta, "Allah kai ne Allah, kai ka jarrabe ni kuma ka san zan iya, shi yasa ka jarabce ni. Dan Allah, dan ka san zan iya ka jarabce ni, ba dan komai ba sai dan ka gwada imani na. Ya Ubangiji Allah, ka bani ikon cin jarabawan da ka ɗora mini, ka bani ikon biyayya ga mijina." Tana zaune cike da yunwa da nauyin ƙirji, kuma ba ta son ko da haɗiyar yawo ne balle abinci. Tana ji ana buga gidan ɗin, ta tashi da ƙyar cike da jiri da take ji ta buɗe. Little ta gani, wato autar Momi yar mama, sunanta na gaskiya Maryam, wato sunansu daidai da Mimi. Kasancewar sunan Hajja ne a gare ta, babar su Momi ita ce auta a gidan ɗin, yayin da ake ce mata Little, wato ƙarama. Yarinya ce da ba za ta wuce shekara 13 ba, farasal kyakkyawa siririya, kamar ka harare ta ta karye take saboda siranta. Kyakkyawa ce kan ba kaɗan ba, irin sikin yaya Fati, tunda dai dama ta fi kama da 'ya'yan Momi. Little akwai ta da kafirin ƙiriniya da iyayi da son nuna iyawa saboda rayuwar da ta taso a ciki. Kasancewar ta auta, hakan yasa aka sakar mata ragama take sangartanta san ranta, ga kuma gatan da iyaye da yayu da ƙanne suke mata. A tsaye take a ƙofar, da alama ita ce take buga ƙofa. Sanye take da riga da siket yar katti, kamar yadda yake ga ɗabi'ar tabbata suka sa kaya irin waɗannan namu ba. Kanta babu ɗan kwali sai siririn gyale wadda ta yane kanta da shi. Fuskanta ta sha kwalliya, ga kuma wani katon gilas ɗin da ta kuma a fuskanta tamkar mai koyon walda. Lallai kam. Haka zalika daga can bayanta kuma Huzaifa ne ɗan gidan babba yake gyara fakin ɗin mota, da alama shi ya kawo ta. Mimi cike da farin ciki wadda ya rufe ta, ta daka tsalle ta rungume, a'a, eh, ta rungume Little kamar wadda ta shekara bata ganta ba, haka take ji. Ta ce, "Autar Momi ke ce? Ku shigo ciki, Uzaifa." Little ta ce, "Da Allah sake ta mana," kamar yadda take kiran Mimi, ko kuma ta ce mata ya Mimi. Mama ce ta taso ni, wai duk wadda ta ce ya zo za ta aiko shi sai dai ya zame, wai su tausayinki suke ji, shine suka haɗu ita da Momi suka tattago ni suka koro ni. Ta kalli gidan a yatsune fiskan nan nata, ta ɗora da cewa, "Ni ma fa gaba ɗaya na sake suna, na san da na san haka zan zo na tarar da gidan nan ba zan zo ba. No wanda dole kowa zai ki zuwa." Ta ja dogon tsaki ta ɗora da cewa, "Duk yadda ake faɗan munin gidan nan, ban zaci muninsa ya kai haka ba. Gida sai ka ce zuciyan kafiri. Gaskiya gidan nan bai yi ba kwata-kwata, ya kwafsa wallahi." A daidai nan Uzaifa ya zo da kaya niki-niki a hannunsa ya ajiye, fita ya ce, "Bara zan jira ki a waje, Little." Mimi ta yi ta yi ya zauna yaƙi saboda ƙanƙantar falon da yake gani ne oho. Mimi ne ta fara fito da kaya tana ajiye mata, inda yawanci kayanta ne na amfanin yau da kullum kamar irin su system, caja, waya da kuma abubuwan ta dai da saura wanda suke kunshe da su ATM card ɗinta da ID card da sauransu. Little ne ta matso tana buɗe ragowar kayan da ta shigo da su, ta ci gaba da mita. "Ai wallahi wannan unguwar ɗin kwata-kwata ba ta yi ba, duk da ba local champion ne a unguwar ba dai kan dai kai abin bai yi ba. Ki duba fa ki gani, unguwa ne da ake kawo kiwon shanu da raƙuma, sai ka ce wata ruga." Murmushi kawai Mimi ta yi tare da cewa, "To ya za a yi, Little? Kowa da ƙaddaransa a rayuwa, kuma mutum baya kaucewa ƙaddaransa. Ni tawa ƙaddaran kenan." Ta fito da leda wanda yake da wani ruwa a ciki mai sanyi ta ce, "Gashi, Maltina ce da madara, mama ce ta haɗa miki, ta ce ki shanye ta yanzu." Ta tsani hakan ɗin ba kaɗan ba, amma tana jinjina soyayyar uwanta a gare ta, wato ta san tana cikin yunwa, sannan kuma don tsabar soyayyar da take tsakanin uwa da ɗa ne ta haɗa mata, sannan ta bayar a kawo mata. Lallai kan a gaida uwa, Allah ya saka wa uwa da mafificiyar alkhairi na gidan aljanna. A take kuwa ta bulbula ta shanye, sanyin daɗi ya ratsa ta, balle kuma maganinta da aka haɗo mata da shi a cikin kaya. Ta haɗiye shi saboda nauyin da ƙirjinta ke mata.
Little ta ci gaba da nuna mata kaya tana miƙo mata, inda ta bata miya cikin tukunya wadda ya ji kaya da haɗi da komai da komai. Ta ce gashi, in ji Momi, sannan kuma ga kankara nan da sauran abubuwa duk ta ce a kawo miki. Nan kuma soyayyen naman shanu ne a cikin wannan bokitin, in ji Yaya Fati. To shikenan, duka duka dai a nan ne ɗin ma nake ga zan dakata a cikin al'amarin Maryam kashi na 5. A haka abubuwan alheri ta ci gaba da yi mata bayani, tana kukan murna da jinjina soyayyar uwa da dangin uwa a kan ɗa. Mu je zuwa littafi na gaba.